Najeriya ke cika shekaru 26 a mulkin demokuraɗiyya, masana na ci gaba da tambaya. Shin mulkin demokuraɗiyyar riba ko faɗuwa? Ko kuwa an mayar da ita ne hanyar zirarewar lalitar talaka?
Mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, illar da imana sai mun shekara 50 nan gaba ba mu warware ba, musamman mu 'yan arewa.
A iya fa janye tallafin man fetur da aka yi, Bankin Duniya ya ce mutane miliyan 7 sun fada talauci.
Jigo a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Alhaji Yusuf Maitama Karaye ya kalubalanci tsohon sakataren gwamnatin Kano Usman Alhaji kan zargin cewar gwamnatin Abba Kabir Yusuf na ciyo bashi a asirce ba tare da al'ummar jihar Kano sun sani ba.
Ko me suke so a adawa, Abba Kabiru ma fi ƙarfin su bare Kwankwaso. Duk abin da za su yi mana sanar su, kifi na ganin ka mai koma. Mai bunu a gindi baya kai gudunmuwa gobara. In kuma ya ƙi ba ta lankwame da shi.
Shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah Malam Nura Hassan Ungogo ya caccaki jam'iyyarsu ta APC kan abin da ya kira da siyasar tuggu da ƙoƙarin rusa gwamnatin Kano. Maimakon jam'iyyar APC ta duba matsalolin da ta faɗa don magancewa, wato dai sun bar jaki suna dukan taiki.
Shi sa yake cin galaba akan ku, yake cin nasara akan ku. Shi ba inda zai kulla muku sharri ko ya kulla muku wani kutun bila ga jihar Kano don ta shiga bala'i.
Al'ummar karamar hukumar Gaya sun gudanar da zanga-zangar lumana kan hana gudanar da aikin ido da Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ya kawo, inda suka zargi shugaban karamar hukumar da taka rawa wajen mayar da hannun agogo baya.
Mu nuna jimaminmu da alininmu akan abin da shugaban karamar hukumar Gaya ya mana. Wallahi shugaban karamar hukumar Gaya ka cutar da mu. Abin da ka gagara yi mana, muka samu mai girma Kawu Sumaila zai yi mana, amma ka daƙile mana.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shirin namu na wannan rana za mu duba muhimman batutuwan da ke da tasiri ga makomar Najeriya, musamman ƙalubale da ke fuskantar mulkin demokuraɗiyya. Duk da cewar Najeriya na gudanar da zaɓe kowane shekaru 4, tambayoyi na ci gaba da bayyana: shin ana gudanar da demokuraɗiyya ta hakika ko kuma hange ne daga nesa? Mulkin demokuraɗiyya ya kamata ya zama tsarin da jama'a ke amfani da shi don zaɓar shugabanni na gari da za su yi aiki da gaskiya da riƙon amana. Amma Najeriya, 'yan siyasa da dama sun mayar da siyasar wata hanyar kasuwanci, ana cinye dukiyar al'umma, ana yanke shawara ba tare da tuntuɓa ba. Sannan ana mantawa da talaka da zarar an hau kujerar mulki. Wannan ya sanya mutane da dama suka fara rasa imani da tsarin demokuraɗiyya gaba ɗaya, da kuma yadda siyasar ke mayar da lalitar talaka saniyar tatsa. Manazarta sun ce akwai yankuna da dama a Najeriya inda jama'a ke kasa fita kaɗa ƙuri'a saboda fargabar harin 'yan bindiga ko tashe-tashen hankula. A wasu lokutan kuwa sojoji da 'yan sanda na tsoma baki wajen tilasta ra'ayin wani gefe guda. Wannan yana hana mutane yanke shawara cikin 'yanci, ma'ana dai zaɓa kansu mutanen da suka yi imani su ne za su zamar musu sauƙi wajen gudanar da rayuwa, kuma yana disashe asalin tsarin demokuraɗiyya wanda shine 'yancin faɗin albarkacin baki da zaɓe ba tare da tsangwama ba. Wasu masu fashin bakin ma suna cewar idan har ana amfani da kuɗi da ƙarfi wajen murɗe zaɓe, ko kuma ana jefa ƙuri'a ana samun sakamako na daban, to menene ma'anar demokuraɗiyya? A duk lokacin da aka tafka maguɗi, jama'a na rasa ƙwarin gwiwa, har ma wasu na cewar da su fito gudanar da zaɓe gwara ma su zauna a gida domin sun san abin da suka zaɓa ba lallai su samu ba. Sai dai wasu na ganin yawancin 'yan ƙasa ba su da cikakken fahimta dangane da haƙƙoƙinsu na demokuraɗiyya, domin shugabanni sun ƙaƙaba musu talauci da aka jefa musu, wanda ta sanya suke karɓar ₦1000 don jefa ƙuri'a ga wanda ba su san ingancinsa ba, kuma wannan bai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, domin da zarar an zaɓe su shi kenan sai su yi layar zana ga al'ummarsu.
Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke hana demokuraɗiyya numfasawa a Najeriya shine har yanzu demokuraɗiyyar Najeriya mutane na fifita ɓangaranci sama da ingancin wanda za a zaɓa. Demokuraɗiyya dai ba wai kawai jefa ƙuri'a ba ce mafita, akwai tsarin da ya kamata al'umma su farga wajen sanin illar da ake yi wa al'ummomi, musamman na arewa da aka ce har yanzu ba su san martabarta ba. Dattijo Alkali Sanusi Abdullahi Dala na daga cikin masu ganin tsarin demokuraɗiyya babu abin da ya mai shaida arewacin Najeriya sai koma baya, kuma lokaci ne yayi da ya kamata 'yan arewa su farka domin ganin an samu ci gaba.
Yau mun samu shekara 26 da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Illar da imana sai mun shekara 50 nan gaba ba mu warware ba. Musamman mu 'yan arewa. Babu abin da wannan mulkin dimokuraɗiyya ya fawo da arewa sai lalacewa. Kuma ma musamman the worst part of it shine wannan mulki na shekara 2 na ainihin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Babu komai a cikinsa sai asara da muka ƙirga mu 'yan arewa. To amma gashi yanzu arewa ta farka daga bacci. Ko ba komai, maganganun da mai girma Profesa Attahiru Jega, kowa ya ji su a Najeriya. Ya kalubalanci administration ɗin Najeriya. Ya ce masu sama da faɗi ne, masu danna haƙƙin 'yan Najeriya ne. Sun sa talauci, sun sa tsoro, sun sa jahilci a zukatan mutane. Ya tafi 'yan majalisa ya ce 'yan babakere ne, masu yi wa kansu albashi da kansu, masu cika ajihunsu, su hau kan bishiyar mangwaro su sha, su ɗauko jakafulo su zuba. Ku da kuke ƙasa ko ɗaya ba za su doko da hannunsu ba ko da ƙafa ku ku sha. Duk sun zuba a jakafulo za su kai wa 'ya'yansu. Ya zo judiciary ya faɗa, ya ce judiciary baka da garanti yanzu. Kai da ake cewar ƙarshen hope ɗin talaka ce yanzu, to ta zama wajen wasan ƙwallo. To don haka arewa ta farka daga bacci. Ina wai ainihin 'yan gwagwarmayar arewa? To fa ga shugaban ku yanzu ya bayyana, Jega. Daga shi ina distinguished senator mai girma Ali Ndume? Lalle Ndume ya cancanci a yabe shi fa yanzu. Tafiyan nan fa taku ce fa hakika. Sannan ga Dr. Hakim Baba Ahmed. Ina ma dugu uban tafiya Kwankwaso? Daman kai baka shige su ba, kuma ka ce ba za ka shiga ba. Ina da jawo hankalin jama'an arewa, inda mutanen suka fara fitowa suna kare mutuncin arewa, to ya kamata a goya musu baya. Kuma ya kamata mu farka daga bacci, mu san me suke yi. El Rufa'i ya ɓallo ruwa, dole mu yabe shi. Kuma duk wani support da za a zo a ba mutanen nan fa yanzu fa a fara wannan mulki. Shi ba mulkin dimokuraɗiyya ba, shi ba mulkin soja ba. Wannan dimokuraɗiyya ɗin Najeriya ta yanzu ba ta da wani alfanu ga ɗan Najeriya.
Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, guda cikin dattawan da ke hangen nesa yadda ake gudanar da siyasar Najeriya. Shi ma dai Usman Muhammad Gama, Darakta Janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, ya ce talakan da ke cikin ukuba alhini kawai suke yi kan wannan rana ta demokuraɗiyya. A cewarsa babu wani ci gaba kwakwara da za a iya nunawa an samu a Najeriya a yadda ake gudanar da wannan mulki.
Ba shakka wannan bikin ranar dimokuraɗiyya da ake yi, June 12, wato wadda ta tayi daga May 29 ta koma June 12, to muna ganin ba shakka in akwai waɗanda za su yi murna su yi biki, to su ne waɗanda suke riƙe da ainihin madafun iko. Amma talakawa waɗanda ake mulka, waɗanda suka samu kansa cikin bakar akuba da ko a mafarki ba su taɓa tsammanin cewa to za su samu kansu haka ba, to ba shakka muna ganin babu wani abin da za su zo to su biki a kai. Asali ma sai dai su yi alhinin yadda suka samu kansu a kai. In akwai wata gagarumar nasara guda ɗaya tal da za a samu tun da aka samu wannan mulkin dimokuraɗiyya shekara 26 da suka wuce, shine an kawar da mulkin soja an dawo mulkin farar hula. To amma ya ka duba kuma matsaloli da aka samu kai, to ba shakka sai da ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manufa sanda sojoji suka miƙa wa farar hula ƙasar nan, canjin dala ko naira 100 bai kai ba. Litan mai ga ta nan kamar kyauta ake bayarwa, to ko sadaka. Kujerar aikin haji ko 400,000 ba ta kai ba. Sannan buhun shinkafa nawa ne? Sannan kuma yaya magana abin nan ɗin tsaro? Aka duba waɗannan abubuwa shekara 26 da suka wuce, to babu abin da za a ce illa iyaka cewa an samu gagarumin koma baya, kuma ba irin wannan mulkin na kama karya na ƙaƙaba kaito da ƙarfin tsiya jama'a to suke so ba. Akalla ana sa tsari na dimokuraɗiyya wanda yake buƙatun al'umma ne a gaban mahukunta, ba wai buƙatunsu ba. Ba wai kawai su bige sayan sababbin jiragen sama, sababbin jiragen ruwa, gina katafaren.
Gidaje to na kecere ne to da ainihin kuɗin talakawa ba, yayin da su kuma talakawa kullum suna cikin bakar akuba da tashin hankali. Domin aka duba a Najeriya babu wani ɓangare to da bai lalace ba. Yanzu duba ɓangaren tsaro, sanda sojoji suka miƙa mulki ga hannun farar hula, babu wani taki ɗaya talto na ƙasar Najeriya da yake hannun wasu mutane da kowane irin suna, marafa ko Boko Haram ko yan kidnappers ko wasu Lakurawa ko wasu wane ne, babu. Amma yanzu dubi yadda za ka ga an kama mutum an shiga da shi daji, ana ciniki da shi, ana sa suna, ana ta yi kamar yadda ake cinikin rago.
Malamin Usman Muhammad Gama kenan, Darakta Janar na ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Sai dai cikin bayanan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi kan batun tattalin arziki da tsaro, al'umma da dama na ganin wayan a ci ne wai an kori kare daga gindin ɗinya, domin kuwa akwai sake a ciki. Shugaba Tinubu dai ya bayyana cewar Najeriya na samun ci gaba ta fannin tattalin arzikin, inda ya ce kuɗaɗen da Najeriya take samu waɗanda suke zagayawa a tsakanin al'umma, wato GDP, ya haura zuwa kaso 3.4 a shekarar 2024, tare da haɓaka kuɗaɗen ajiya na waje da kuma kawo sauƙi wajen tsarin canjin kuɗi. Ya kuma ce an samar da tallafi ga ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar wasu shirye-shirye don bunƙasa masana'antu da inganta rayuwar al'ummar Najeriya. Kazalika ɓangaren tsaro, shugaban ya ce gwamnati na aiki tare da jami'an tsaro domin daƙile barazanar 'yan bindiga da ta'addanci, tare da amfani da fasahar zamani da haɗin gwiwar ɓangarori don yaƙar yanayin da ake ciki. Kuma yana mai yaba wa jajircewar dakarun tsaro wanda an magance mafi yawa daga cikin matsalar da ta addabi wannan ƙasa. Duk da waɗannan bayanai, 'yan Najeriya da dama sun ce sun gaji da gafara sa kuma ba su ga ƙaho ba, domin kuwa farashin kaya yana ci gaba da hauhawa, talauci yana ƙaruwa, kuma har yanzu ana fama da hare-haren 'yan bindiga a arewa. Tambayar ita ce, shin waɗannan ci gaba sun isa su sauya halin da Najeriya ke ciki a zahiri? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, ya yi ƙarin haske game da kalaman shugaban ƙasar na June 12.
Shugaban ƙasa ya soma da yaba wa magabata, wannan abu ne mai kyau, amma tambayar, shin magabatan wannan ƙasar ita ce irin ƙasar da aka gada musu a baya? Shin yadda aka yi musu ɗawainiya, suka yi karatu kyauta, ake ba su allowance duk sati, kuɗin wanki suna gama a ba su aikin yi, an musu duk wata hidima da Allah, irin abin da magabata suka yi musu shi suke yi mana? Wannan ɗiban karen mahaukaciyar da ake wa 'yan Najeriya, irinsa aka yi musu a wancan lokacin? Da magabatan za su dawo, don Allah da wane idan za su kalle su bisa amanar da suka danƙa musu, bisa wahalar da suka sha don dimokuraɗiyya ta ɗore a Najeriya? Abu na biyu, akwai inda shugaban ƙasa yake cewa wai tattalin arzikin Najeriya yana ci gaba da bunƙasa, abin da ake cewa GDP. In gaske ne GDP yana numfasawa, to ai kwa da mun ga ayyukan yi sun daɗu, da mun ga talauci ya yi ƙasa. A iya fa janye tallafin man fetur da aka yi, Bankin Duniya ya ce mutane miliyan 7 sun faɗa talauci. Rahoton Bankin Duniya na baya-bayan nan ya ce a iya watanni 14 na wannan gwamnatin, matalauta sun ƙaru da mutane miliyan 14. Kaga zancen a ce wai tattalin arziki yana numfasa ko baya numfasawa labarin ƙanzon kurege ne. Akwai inda shugaban ƙasa yake cewa wai asusun Najeriya na ƙetare ya ruɓanyu gida biyar. To nan tambayar da zaka, in har gaske ne wancan asusun kuɗin da yake ciki yana daɗuwa, nan ma sai ka ce a to ya ba mu ga talauci ya ragu ba, ya ba mu ga ayyukan yi sun samu ba, ya ba mu ga walwala da jin daɗi suna ƙaruwa a fuskokin al'ummar Najeriya ba? In gaske ne asusun na ƙetare da asusun ko ta kwana kuɗaɗen ciki na daɗuwa, to ya muka ga cin bashin da ba a taɓa ganinsa ba a cikin wannan ƙasar tamu? Tun da fa iya shekaru 2n nan bashin da suka ciyo shingin kaɗan ya kai tiriliyan 100, tunda wanda suka gada bai kai tiriliyan 50 ba. Yanzu ana magana sama da tiriliyan 132. Akwai wata suɗura da shugaban ƙasa yake cewa Wai sun yi ƙoƙari wajen kawo daidaito na musayar kuɗaɗe. Wannan ma kaga kawai an faɗa ne, domin sanda ya karɓi ƙasar a watan Mayu, a wajen gwamnati ana canza duk dala a kan 464. Yanzu nawa ake canza ta?
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC. Sai dai kuma mashahurin malamin nan, wato dai Malam Ibrahim Khalil, ya ce ba zai yiwu a ce babu wani ɓangare da za a ce ba a samu ci gaba a mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ba. Sai dai akwai kurakure da ya kamata shugabanni su gyara don ɗorewar tsarin da shine mafi sauƙi ga al'ummar Najeriya.
A mulkin soja yana da abubuwa da dama na kare doka da oda da shauransu, kuma yana da abubuwa da yawa da mutane suke da ƙin amincewa da shi, musamman 'yan siyasa. A kuma a mulkin siyasa shi kuma akwai dama da 'yanci mai yawan gaske, sai dai kuma a irin wannan siyasar da ake yanzu akwai abubuwa da dama wanda mutane ba za su natsu da shi ba, su gamsu kuma da su ba, sai dai kawai wanda yake bai kalli abin da fuska mai kyau ba, amma kuma ba za kuma ka rufe ido ka ce ba a yi wani abin kirki ba.
A yanzu a iya cewa akwai haɗaka da sauran jam'iyyu suke ta yi, wacce ya koma wancan jam'iyya, wannan ya koma wannan jam'iyya, wanda ake gani a yanzu haka akwai buƙatar Wazirin Adamawa da Peter Obi su ɗauki jam'iyyar ka ta ADC wacce kai mata takara a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. Shin malam yana maraba da wannan haɗaka da za a yi?
Da farko dai wannan ba wani abu ne sabo ba. A jamhuriya ta farko an yi, a jamhuriya ta biyu an yi, haka kuma an saba yin wannan a Najeriya. Ba wani abu ne sabo mutum ya bar jam'iyya ya koma nan ba, wannan ba wani abu ne sabo ba. Amma mu a matsayinmu na jam'iyyar ADC, duk wanda ya zo muna maraba da shi, saboda ita jam'iyya ta kowa ce.
A Sheikh Malam Ibrahim Khalil kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a inuwar jam'iyyar ADC. To wannan kenan. Mu je ga wasu al'amuran siyasar Kano, inda wani jigo a jam'iyyar NNPP, Alhaji Yusuf Maitama Karaye, ya kalubalanci tsohon sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji, bisa zargin cewar gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta Kwankwasiya na ciyo bashi ba tare da sanar da al'umma ba. Ya ce wannan magana bata dace da dattijo wanda ya taɓa riƙe mukamin sakataren gwamnati ba. A cewarsa, irin wannan furici da Usman Alhaji ke yi na iya janyo rudani a zukatan al'umma.
Alhaji Usman Alhaji ya manta da irin gwamnatin da ya yi yana matsayin sakataren jam'iyyar NRC na ƙasa gaba ɗaya, irin abubuwan suka shuka wa jihar Kano tsakaninsa da Kabir Gaya a matsayin Kabir Gaya yana gwamnan Kano. Kada ya manta da abubuwan da suka yi lokacin da yake gwamnati a hannun Shekarau. Kada ya manta da abubuwan da ya yi a cikin wannan gwamnatin da yawa sakataren gwamnati ta hannun Ganduje. Kada mu yana ganin zai gaya mutanen jihar Kano ni mutumin ƙauye ne, ya san ƙara ƙauye ce, amma ba ƙauye ce a kan lokal gaman ɗin da ya baro ba. Wanda yake shi lokal gama ɗin ma da ya baro ɗin ya san ta, ta san shi, amma har yanzu ta gagare zama ko na minti 15 a garin su. So da haka waɗannan al'amura muna fasanar da su, kuma ba wai mantawa za mu yi irin abubuwan suka shuka mana ba. So da haka Abba Kabir Yusuf ruwan teku ne su a gurin su, ko nasu ruwan har yanzu a gurin Abba Kabir Yusuf bai ma isa a tsarki ba, bare a wala da shi. Mun san irin zabbatar da suke mana iri daban-daban, irin cututtukan da suke mana na koran ma'aikatan mu ma sun kai waɗansu sun kai matsayin daraktoci, duka ya kokore su daga aiki na waɗannan ƙananan hukumomi da suka ce ba su zaɓi hafi a matsayin ɗan majalisar jiha ba. Ba su suka kuma muna sanin irin basussukan da suka ci, kuma san irin zambatar da suka yi ma tsara lokacin gama lokacin da ake gabatar da aikin dam ɗinmu na haɗe da fare. To da haka ya taho a hankali ya san kuma abubuwan da yake faɗe. Mu akwai amsoshinsu a hannunmu iri daban-daban. To da haka ya haƙuri. A yau in ya isa ya ce ya bar jam'iyyar APC ya je zaɓi duk jam'iyyar da yake so ya je ya shiga, in ya yi sati 2 a waje Tinubu zai bar shi. A yau idan Ganduje ya isa ya ce ya bar jam'iyyar APC ya je ɗauko ta jam'iyyar daban ya kawo ta Kano, ya ga me za ta zama a Kano, me zai zama a Kano a kanta. Ko me suke so a adawa, Kwankwaso ya fi ƙarfin Abba Kabiru ma fi ƙarfin su bare Kwankwaso. In adawa suke takama da ita za su yi maganganu. Martanin za a mai masu ya bai kai ma zakar irin wanda za su yi ba. Duk abin da za su yi mana sanar su, kifi na ganin ka mai koma. Kuma duk ƙananan hukumar nan guda 44 a yau, daga shi har Ganduje har Kabir Gayan, ba su da mutum 10 wanda suka kafa a waɗannan ƙananan hukumar 44 ɗin nan a ce mutanen su suna takama da su. In kuma da su su faɗe su, su to a hankali kansu suka sani, daga su sai 'ya'yansu kawai suka sani. Abba Kabiru ko in zai karɓo duke da take Saudi Arabia gaba ɗayanta a bashi baitul malin ta su danƙa mai bashi, mu ya biya mu, kuma mun san abin da zai da ita, ya san abin da zai da ita. Su da suka karɓo nasu bashin, me suka yi da shi? Muna son su nuna mana abubuwa ɗaya. Ko ni ne yanzu da nake a ƙara lokacin gama a cikin garin Ƙara, Ganduje ya shekara 8 yana mulki, ya nuna mana abun miliyan 20 wanda ya mana a tsara lokacin gama, amma ya ci arzikin ya fi na adadin miliyoyin ma masu yawa. Muna sanar su kuma muna ajiye da history ɗin mulkin su. Usman Alhaji ya tuho a hankali ya san maganganun da yake faɗi akan gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf. Mai buhu a gindi baya kai gudunmawa gobara, in kuma ya ƙi ba ta lankwame da shi.
Alhaji Yusuf Maitama ƙara yake nan, jigo a siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai 'yan siyasa irin su Malam Nura Hassan Ungoggo, shugaban ƙungiyar Nagar Zaɓin Allah, ya ce abin mamaki ne irin tuggun siyasar da jam'iyyar APC ke yi wa gwamnatin Kano. Maimakon su mayar da hankali wajen yadda za su inganta jam'iyyar APC, sun bar jaki suna dukan taiki.
Jan hankali nake ga 'yan siyasar mu na jam'iyyar APC. Ba a Abuja ake siyasa ba, a Kano ake siyasa. Kun koma Abuja kun tare, sai kulla sharri kuke wa Kano da makirci. Abokin hamayyar da kuke rigima da shi ta siyasa, shi sa ake cin galaba akan ku, ake cin nasara akan ku. Shi ba inda zai kulla muku sharri ko ya kulla muku wani kutun bila ga jihar Kano don ta shiga bala'i. Sai dai nuna muku iyaka ko an zo zaɓe ya buga ku da ƙasa. Shi Rabiu Kwankwaso. Kun kasa haɗa mutane, kun kasa riƙe mutane, kun kasa taimakon al'umma kuma kun je sai kulla ƙarya da sharri da kutun gwila. Yanzu kun banda ma abin takaici, abin kunya. Mai ruwan sarki da ya gaya fadawa ko kuma yan bindiga an kun je ƙofar gidan Aminu ɗan tata ku buga bindiga. Har cewa kuke gare i mutu. Wannan duk ƙarya kuke, ba mutumin da kuma wannan boys ɗin ya faɗa. Wanda Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata ɗin nan abokin mahaifin sarki Kano Sunusi Lamido Sunusi ne. Duk kun fi shi sansa ne. Bakwa da wani aiki sai dai kulla Kano sharri sai ƙarya. Manyan ku da ƙananan ku ba abin da kuka karanta sai ƙarya. A hakan kuke tunanin za ku kawo Tinubu ƙuri'a? A hakan kuke tunanin mutanen Kano wawaye ne za su zo su ƙara zaɓen APC? Muna APC har gobe, ba za mu fita ba. Amma wallahi da mu da ake ta rami, da mu da ake ta kushewa, saboda abin naku gaba ɗaya ba arziki a ciki. Ni ban taɓa ganin mutane irin ku ba. Ko Zamfara da Katsina ake tashin hankali, mutanen su ba sa jawa jihohin su masifa kamar da mutanen Kano suke jawa mutane, suke jawa 'yan Kano bala'i. Wallahi ba mai zaɓen APC. Kuma maganar da kuke wai da ƙarfi na kwata, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Da ba mu yi komai ba akan zaɓar wannan gwamnatin ta Abba Kabir. Wallahi yanzu ne za mu fito kan jiki kan ƙarfi, duk wani da muke da nasaba sai mun ce ya fito ya zaɓi Abba wallahi, saboda harkar taku ba arziki a ciki, ba mutunci. Wallahi fa son Kano ta zauna lafiya, kuna son kullum a zubar da jinin 'ya'yan al'umma. Ko duk kun koma Abuja kun sai gidaje kun tara, kun ɗebi kuɗin al'umma, dukiyar mu kuka ɗiba kuka azurta kanku, kuka je Abuja duk kuka sai manyan manyan gidaje da 'ya'yanku da iyalinku duk suna can. Saboda in ma nan za ta ƙare ku bakwai da asara, to ƙaryar ku ta sha ƙarya mutane dai ku wallahi Allah kai mu lokacin zaɓen.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC. To don nan kuma mu leƙa yankin Kano ta Kudu kai tsaye, muna yankin ƙaramar hukumar Gaya, inda Hajiya Atika Gaya ta jagoranci zanga-zangar lumana a garin Gaya, tana mai zargin cewar akwai yunkuri na hana gudanar da aikin lafiya na ido da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo. A cewar ta an shirya aikin ne domin taimakawa al'ummar yankin, amma sai aka samu cikas daga wasu da suke da alaka da shugabannin ƙaramar hukuma.
Suna na Hajiya Atika daga nan ƙaramar hukumar Gaya, layin sarki. Mun fito ne mu nuna jimaminmu da alininmu akan abin da shugaban ƙaramar hukumar Gaya ya mana. Wallahi shugaban ƙaramar hukumar Gaya ka cuce da mu. Abin da ka gagara yi mana muka samu mai girma Kawu Sumaila zai yi mana, amma ka daƙile mana. Muna kira ga mai girma Kawu Sumaila da gwamnan Kano akan a duba abin da shugaban ƙaramar hukumar Gaya ya mana. A da babu magungunan da za a bamu da duba lafiyar mu kyauta.
Ba mu ji daɗi ba, ba mu ji daɗi ba.
Taimaka mana. Mai girma Kawu Sumaila, ka yi haƙuri ka duba Allah, a ci gaba da duba mu. Mu dai shugaban ƙaramar hukumar Gaya ba da yawun mu kai ba. Ba da yawun mu kai ba. Isa muka fito zanga-zangar lumana. Mai girma Kawu, a duba mana. Mazajen mu sun yadda mu fito mu nuna alhinin mu akan wannan abu da shugaban ƙaramar hukumar Gaya ya yi mana.
Hajiya Atika Gaya kenan, guda daga cikin dattawa da suka jagoranci zanga-zanga bayan da suka ce Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo musu aikin ido, amma kuma ana neman hanawa. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wani lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.